Shararre Fasi wanda aka fi sani da Hamisu Breaker, mawaƙi ɗaya tilo wanda yake taka rawar gani, yake fitar da waƙoƙi iri daban-daban. Da farkon ka kasance bakwawa na channel mai albarka mai suna Hausa Wawa TV, ina fata da karan namun kalmar nan ta alamar subscribing da alamar ƙararrawa da kuma alamar like, domin hakan ne zai tabbatar min da cewa kana bibiya da channel ɗin kuma kana sauraron dukkan wasu fasiyan aika iri daban-daban wannan muke ƙoƙari wajen ganin mun kama muku kuma kun yaba da shi, kun ji daɗin shi. Da farko idan wannan mawaƙi yana ɗaya daga cikin fanin ka kuma yana ɗaya daga cikin wanda ke burge kan so da kai mun sharing ɗin bidiyon zuwa group ɗinka na WhatsApp da na Facebook, domin ka tabbatar da cewa kana bibiyar da channel kuma kana sauraron dukkan wasu fitattun aika. Na tabbata da cewa zaka iya min sharing ɗin bidiyon musamman zuwa group ɗinka na WhatsApp, domin hakan ne zai tabbatar da cewa kana bibiyar da wannan channel ɗin kuma kana sauraron dukkan wasu fasiyan aika wanda take ƙoƙari wajen ganin ta kama ku mata ya ba muku shi. To duba da wannan fitaccen mawaƙi, tabbas yana matuƙar ƙoƙari yana fitar da waƙoƙin da za ku ji su ku ji daɗin su kuma za ku yaba da su har ku yi masa comment na jin daɗi. Duba da yadda yake fitar da waƙoƙin masu daɗi masu ratsa, tabbas za ka iya min sharing ɗin bidiyon musamman zuwa group ɗinka na WhatsApp da na Facebook, domin ka tabbatar da cewa kana bibiyar channel kuma kana sauraron dukkan wasu fasiyan aika wannan muke kawo muku. Tabbas idan kai mana sharing ɗin bidiyon, hakan zai ƙara tabbatar da cewa kana bibiyar wannan fitaccen mawaƙi, kana sauraron dukkan wasu fitattun aika na yi. To muna ƙara muku godiya musamman comment, liking da kuke dannawa a kowane lokaci. Shararre Fasi wanda aka fi sani da Hamisu Breaker, mawaƙi ɗaya tilo wanda yake taka rawar gani, yake fitar da waƙoƙi iri daban-daban. Da farkon ka kasance bakwawa na channel mai albarka mai suna Hausa Wawa TV, ina fata da karan namun kalmar nan ta alamar subscribing da alamar ƙararrawa da kuma alamar like, domin hakan ne zai tabbatar min da cewa kana bibiya da channel ɗin kuma kana sauraron dukkan wasu fasiyan aika iri daban-daban wannan muke ƙoƙari wajen ganin mun kama muku kuma kun yaba da shi, kun ji daɗin shi. Da farko idan wannan mawaƙi yana ɗaya daga cikin fanin ka kuma yana ɗaya daga cikin wanda ke burge kan so da kai mun sharing ɗin bidiyon zuwa group ɗinka na WhatsApp da na Facebook, domin ka tabbatar da cewa kana bibiyar da channel kuma kana sauraron dukkan wasu fitattun aika. Na tabbata da cewa zaka iya min sharing ɗin bidiyon musamman zuwa group ɗinka na WhatsApp, domin hakan ne zai tabbatar da cewa kana bibiyar da wannan channel ɗin kuma kana sauraron dukkan wasu fasiyan aika wanda take ƙoƙari wajen ganin ta kama ku mata ya ba muku shi. To duba da wannan fitaccen mawaƙi, tabbas yana matuƙar ƙoƙari yana fitar da waƙoƙin da za ku ji su ku ji daɗin su kuma za ku yaba da su har ku yi masa comment na jin daɗi. Duba da yadda yake fitar da waƙoƙin masu daɗi masu ratsa, tabbas za ka iya min sharing ɗin bidiyon musamman zuwa group ɗinka na WhatsApp da na Facebook, domin ka tabbatar da cewa kana bibiyar channel kuma kana sauraron dukkan wasu fasiyan aika wannan muke kawo muku. Tabbas idan kai mana sharing ɗin bidiyon, hakan zai ƙara tabbatar da cewa kana bibiyar wannan fitaccen mawaƙi, kana sauraron dukkan wasu fitattun aika na yi. To muna ƙara muku godiya musamman comment, liking da kuke dannawa a kowane lokaci. Da karan namun kalmar nan ta alamar subscribing da alamar ƙararrawa da kuma alamar like, domin hakan ne zai tabbatar min da cewa kana bibiyar channel ɗin kuma kana sauraron dukkan wasu fasiyan aika iri daban-daban wannan muke ƙoƙari wajen ganin mun kawo muku kuma kun yaba da shi, kun ji daɗin shi. Da farko idan wannan mawaƙi yana ɗaya daga cikin fanin ka kuma yana ɗaya daga cikin wanda ke burge kan so da kai mun sharing ɗin bidiyon zuwa group ɗinka na WhatsApp da na Facebook, domin ka tabbatar da cewa kana bibiyar channel kuma kana sauraron dukkan wasu fitattun aika. Na tabbata da cewa za ka iya min sharing ɗin bidiyon musamman zuwa group ɗinka na WhatsApp, domin hakan ne zai tabbatar da cewa kana bibiyar da wannan channel ɗin kuma kana sauraron dukkan wasu fasiyan aika wanda take ƙoƙari wajen ganin ta kama ku mata ya ba muku shi. To duba da.